Jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 29 ga watan Afrilu 1977, Kanar Muhammadu Buhari ya zama shugaban kamfanin man fetur na NNPC na farko. Kanar Muhammadu Buhari shine ministan man fetur a gwamnatin mulkin soji ta Janar Olusegun Obasanjo. Sai dai a irin wannan ranar a 1977 ya sanar da cewa gwamnatin tarayya ta rushe ma'aikatar man fetur da tsohon kamfanin mai na NNOC, inda ta maye gurbin su da NNPC. Ya kuma ce kafa sabon kamfanin zai kawo ƙarshen ruɗanin da ake samu game da hurumin ma'aikatar man fetur da rusasshen kamfanin NNOC. Haka kuma, daga cikin manyan dalilan kafa NNPC har da bin diddigin cinikin man fetur ɗin Najeriya, wanda a baya lissafi ke ɓacewa ƙasar nan. Sai dai kawo yanzu NNPC bai cika wannan buri da ya sa aka kafa shi ba, ko da yake ya samu nasarori a wasu ɓangarorin daban. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.